92. Daneji ta jinjina kai ta ce, "Haka ne, gaskiya don ni sam tunanin hakan bai zo min ba." Munda ta kalle ta ta ce, "Daneji, ki yi tunani, wa kike ganin yana iya buɗe miki ko yake da makullan drawers ɗin da zai iya buɗewa, don tabbas hannu ne ya ɗauke shi." Daneji ta yi shiru alamun nazari ta ce, "Gaskiya sai dai ko Uwaliya, don ita kaɗai ke da wannan ikon, sannan ita ce shugaba." Munda ta ja wani numfashi tana ɗan haɗa yatsun hannunta ta ce, "Tabbas ita ce ta yi ƙarya, amma in ba ita ba ce ba ma zan gane." Daneji dogon numfashi ta ja ta ce, "In dai Uwaliya ce ƙarya a gunta ai ba abin wahala ba ne. Matar da ta sa mutum mai ji ya ce ba ya ji, kin ga uwa ai ta wuce duk inda ake tunani." Kalaman Daneji take aunawa, in dai har Uwaliya ke da ikon makullan to kanta ta ji yana neman ɗaurewa. A wannan lokacin kowa da ke zagaye da ita ta sa shi a cikin suspect, dole ta zargi kowa, don hakan ne zai sa ta gane abin da ke ɓoye. Tabbas abin nan ya shafi mahaifiyarta, don in ta auna komai da ya faru ya faru ne a dalilin hakan. Kallon Daneji ta yi ta ce, "Ita Uwaliyar aiki take ko shugabantar ku kawai take?" "I, kin manta mun ganta sanda kuka je ɗauko ni, sai dai ita kowa ya san zaman su Hajiya Zinnira take, duk abin da take yi umarninsu ne. Dole za ta je ta ga matar nan, a nan ne za ta gane in ma za ta saka ta cikin wanda za ta zarga ko kuma za ta cire ta. Daneji, zan je in dawo. Daga nan zan taho mana da abubuwan da muke buƙata. Gidan nan na haya ne, na biya shi na wata 6, don ban san yadda hali zai yi da mu ba." Ita dai Daneji kasa magana ta yi gaba ɗaya. Wannan lamarin so take ta goge shi, a dawo yadda ake da. Kai tsaye gidan su Hanifa ta nufa, sai dai tana shiga maimakon ta yi ɓangaren su na masu aiki ta nufa. Masu aikin wasu na girki wasu na guga a tsakar gida suna hira. Niƙab ɗinta ta zare ta gaishe su. Kallon rashin sani suka mata, sai wata ce ta ce, "Kamar ƙawar Hanifa ko?" Kai ta ɗaga ta ce, "I, Uwaliya na nan?" "Tana ɗaki," ta yi maganar tana nuna mata ɗakin. Ciki ta yi, su kuma jin ƙawar Hanifa ce ba wanda ya bi ta kanta. Uwaliya na zaune tana ƙirga kuɗi, tana jin mutum ta maida su ƙasan gado. Munda ta yi sallama sannan ta ce ta shigo. Wani kallo take mata kafin Munda ta gaishe ta sannan ta ce, "Daneji ce dama ta aiko ni, akan wai in an ga hoton nan don Allah tana so, za mu bar gari ne, shi ne take neman sake bincike ko za a ga mahaifiyata." Munda ta yi maganar tana kallon yanayin Uwaliya. Cike da masifa Uwaliya ta ce, "Ni ban ɗaukar mata hoto ba, hasali ma ban san tana da wani hoto ba. Zinari ne na amsa kuma na ba ta ehe." "Allah sarki, to shi kenan zan sanar mata." Munda ta yi maganar tana miƙewa tare da sa wayar ta gefen kafet. Ta fito daga ɗakin tare da mata sallama. Uwaliya tana jin ta fita ta yi maza ta danna waya. Ana ɗauka ta ce, "Yarinyar nan ce ta zo a kan hoton nan, amma na ce mata ban sani ba. Na sanar ne tun da an ce kome ya faru na faɗa, sannan ta ce zuwa ta yi saboda za su bar gari." Tana kashewa ta sake jin sallama. A kubule ta ce, "Mene ne kuma? Ba kin tafi ba?" Labulen ta buɗe ta ce, "Wayata na manta, ku yi haƙuri." Ta yi maganar tana juyawa. Tsaki Uwaliya ta yi bayan ta fita. Kai tsaye mota ta koma ta ja ta bar gun cikin sauri. Husna da ke ƙoƙarin fita ta ga motar. Ta zabga wa motar harara ta ce, "Ai kuma an yi mota, ba su da aiki sai yawo tare, munafukan banza kawai." Munda sai da ta yi nisa sosai sannan ta yi fakin. Wayar ta kunna, ashe rikodin ta sa a ƙasan kafet ɗin. Kalaman Uwaliya ta ji wanda hakan ke tabbatar mata da tabbas akwai wani abu da ke faruwa a ɓangarenta. Dole za ta san me za ta yi a kanta. Amma yanzu burinta ta san a wane hali kamfani ɗin Arab ke ciki. Ga shi ba ta da wanda za ta tambaya. Kayan abinci ta siya da kuɗin da Arab ke saka mata a akawun duk wata, saboda duk da ba ta buƙatar komai yana mata, kawai dai yana saka mata ne in case. Haka ta fito tana jin jiri na ɗan kama ta, sai a lokacin ta tuna tun abincin rana na jiya ba ta ci komai ba sam, kuma ba ta jin yunwa. Damuwar da ke cinta ta fi ƙarfinta. Maimakon ta wuce gidan da suke layin su Arab ta daga gefe ta tsaya tana kallon ƙofar gidan. Wani abu na sake taso mata. Kafin ta juya ta tafi, a inda ta bar Daneji a nan ta same ta. Nan ta sanar da ita abin da ke faruwa. Hankalin Daneji ya sake tashi ta ce, "Tashi maza ki koma gidanki ki sanar da Arab ya san abin yi." Kai ta girgiza ta ce, "Sai na san da wa take waya tukunna." Daneji, a labarin yadda Amma ta ba da a kan Baffa, kina ganin kuɗinta ya so ci? Shiru Daneji ta yi ta ce, "Na kasa yarda da hakan. A iya sanin mu Maccido ba zai zalunci wani a waje ba, balle kuma ke da ya ɗaura wa son duniya. Sai dai Hajiya ba za ta yi ƙarya ba ita ma. Shi ya sa duk na kasa gane komai. Daneji, mai Baffa ya yi da kuɗin?"
In har ya gudu da kuɗin ya kamata ya yi rayuwar jin daɗi, amma a kodayaushe burin shi bai wuce ya gan ni cikin farin ciki ba. Sannan in har guduwa ya yi da kuɗi ya ba da ni kenan akwai jaririya a hannun shi sanda Amma ta ba shi Hanifa. Shi ya sa ya ba da ita ya gudu da kuɗin ko kuwa sai da ya gudu da kuɗin ya je ya ɗauko ni. Sannan Daneji, ta ya aka yi har Alhaji Ali ya rasu Baffa na nan a tsaye a gun yana jiran a zo a ɗauki Hanifa kenan, ko ina ya bi su? Ita Daneji sam ba ta gane duka abubuwan da Munɗo ke cewa ba, sai dai a abubuwan da ta gane ta ce tabbas akwai abin dubawa. Jiri ta sake ji yana sake kama ta, hakan ya sa ta sa kanta a saman bango tana mai da numfashi. Arab kawai take son gani, sai dai ta san ba yanzu ba. Ganin yadda take yi ya sa Daneji ta ce, "Ki kwanta a sallaya, kin tada wa kanki hankali, dole ki dinga jin ba daɗi." Kishingiɗa ta yi ita kuma Danejo ta sa mata ruwan zafi, ta haɗa mata tea wanda da ƙyar ta iya sha. Amai ne ya taso mata wanda ta dawo da tea ɗin. Bayan sun yi sallah bacci ya ɗan ɗauke ta. Dama har da yin shi ya tarar mata a ido. Ummi ta yi faɗa har ta gaji Arab bai ce ga abin da ya raba su ba, don dama tun da ya fita kes ɗinsa ya je suka yi magana da kwamishina. Ga mamakinsa aka ce wai mistake ne ba kamfaninsa za a ba latar ba. Abin ya ba sa mamaki sosai, amma ya basar. Ya dawo gida ya tadda faɗan Ummi wacce sai da Hassan ya ɗan ba ta haƙuri, shi kanshi Arab ya yi mamakin faɗan, wanda tsawon rayuwarsa ba ta taɓa yi mishi shi ba. Yau ma a ɗakin Munɗo ya kwana, duk yadda ya so hana kansa yana jin wani abu na sake taso mai a zuciyar shi. Yawun bakinsa kawai ya haɗiya. Duk wata rayuwa da suka yi tana sake dawo mai. Wani zazzafar ƙwalla ne ya bayyana a gefen fuskar shi. A haka ya yi bacci. Munɗo ce ta maida sim ɗinta wajen ƙarfe 12 na dare, saƙon Ummi ne yake ta shigowa. Murmushi ta yi don dama ta san Arab ba zai neme ta ba. Ido ta lumshe sannan ta tura wa Hanifa text a kan ta taimaka mata da lambar Uwaliya akwai abin da Danejo ke son tambayar ta. Hanifa ba tare da wani abu ba ta tura mata. Saƙon na shigowa ta kashe wayar. Ta canza sim ɗinta sannan ta sake kwanciya. Ummi abin duniya ya dame ta. Ga shi Salama ta ce ba sa nan. Kallon Hassan ta yi ta ce ko na sanar wa Yaya Bilkisu? Kai ya ɗaga ya ce i kin ga ƙila ma ta nemi Hanifa. Lokacin Ammi na tare da Alhaji, yau kwananta ne. Tana kishingiɗe jikinsa yana shafa bayanta. Jin waya ya sa ta ɗaga da sauri, don gaba ɗaya hankalinta kwanan nan yana kan gidan Ummi. Bayan sun gaisa Ummi ta ce, "Don Allah ki ce wa Hanifa in Munɗo ta kira ta ta ce mata ina son ganin ta." Zaune ta miƙe ta ce mai ya same ta? Ta bar gida ina ji ta ji zancen nan ko gun Danejo ko gun wani. Hankalin Ammi ne ya tashi ta ce ta bar gida ina ta tafi? Jin haka ya sa Ummi ta ce, insha Allahu ba komai. Suna gamawa ta kalli Alhaji Ja'afar ta sanar da shi. Hankalin shi ne ya tashi ya ce, gobe zan je gidan sai mu san abin yi. Ai ba za mu bar shirmen yara ya raba mana kai ba. Cike da jin daɗi ta rungume shi, sai dai hankalinta duk yana kan Munɗo. Ina ta shiga? Mai ya faru? Waya Munɗo ta ba Danejo ta kira Uwaliya. Bayan sun gaisa ta ce, Uwaliya ni ce Danejo. Dama faɗa miki zan yi na ga hoton nan ba sai kun ci gaba da neman shi ba. Kin ga hoto kamar ya? Hoton dai da na nuna miki kwanaki har nake ta neman shi to shi ne na gan shi. A ranta ta ce ina kika isa ki gan shi bayan na ƙona shi. Ga mamakin ta muryar Danejo ta ji ta ce, kin ƙona shi? Da sauri Uwaliya ta kashe wayar cikin tsananin tashin hankali. Danejo ce ta kalli Munɗo wacce gaba ɗaya leɓenta ya bushe. Kana ganin ta ka san ba ta da lafiya ta ce, matar nan tabbas ta san abin da ke faruwa. Dole za mu sa ta ta yi magana. Na san yadda zan da ita. Tana magana tana lumshe ido alamun ciwo. Wuce mu tafi asibiti ko kuma wallahi na hau mota na je gidan su Arab. Kashe kanki kike son yi? Danejo ta faɗa rai a ɓace. So take ta ga ta koma komai ta koma gun Arab. Don zuciyarta ta kasa ɗaukar rashinsa. Ji take yi kamar rayuwarta ta kusa ƙarewa saboda rashinsa. Ummi kuwa hankalinta ne ya kasa kwanciya. Ɓangaren Arab ta nufa ganin ba za ta iya jiran shi ba. Ga mamakin ta ƙofar ma a buɗe ya bar ta. Ciki ta yi ta sake duba gidan wai da gaske Munɗo ba ta gidan. A ɗakin Munɗo ta gan shi a kwance a kan gado. Bai ma shirya ba. Yanda ta gan shi a duƙunƙune ne ya sa hankalinta ya tashi. Ta ƙarasa gun da sauri. Karkarwar sanyi yake idanuwansa a rufe. Wayarta ta ɗauka da sauri ta kira Hassan akan ya zo a kai shi asibiti. Hassan shi ma hankalinsa ya tashi ganin Arab a wannan yanayin. Ya kira Faruk suka kama sa. Yana numfashi da ƙyar. Ummi hankalinta ya tashi sosai. Tana ta addu'ar Allah ya tashi kafaɗunsa, don ba ta taɓa ganin shi haka ba. Allah ya sa ba wani babban ciwo ba ne. Asibitinsu suka nufa da shi.
Ba ɓata lokaci likita ya amshe sa suka yi admitting ɗinsa. Dakta ya musu bayani kan jininsa ne ya hau, alamu sun nuna yana cikin damuwa. Ummi ba abin da ya zo ranta sai Mundo. Ta san a kanta ne Arab ya shiga damuwa sosai har ciwo ya kama sa. Ina za ta ganta? Ta san me ke faruwa tsakaninsu. Idan a kan case na mahaifiyarta ne kaɗai, ba ta tunanin Mundo za ta bar rayuwar Arab. Mundo ba za ta iya driving ba saboda yadda jikinta ya yi weak sosai, don sai da ta sake yin wani aman. Da ƙyar ta miƙe tana jin jiri na sake kama ta. Ganin ran Daneji ya ɓaci ya sa ta kira musu Bolt mota ta zo har bakin gida ta ɗauke su zuwa asibitin, wanda a nan kaɗai take da fayil. Layi kaɗan suka tarar wanda bai fi mutum huɗu ba. Suka zauna jiran a gama da su. Cikin mintuna 30 layi ya zo kanta suka shiga tare da Danejo. Likita ya yi mata tambayoyin yadda take ji ta sanar da shi. Test ya rubuta mata ya ce ta je lab na asibitin a yi, ta kawo masa result. Danejo ta riƙe ta sabida jirin da take gani, duk da ita ma Danejin ba ƙarfi sosai gare ta ba saboda tsufa. Arab idonsa lumshe tamkar mai bacci. Drip ne a hannunsa mai ɗauke da sinadarin magunguna. Gaba ɗaya duniyar yake jin ta yi masa zafi. Me ya sa kika zaɓi barina a daidai lokacin da zuciyata ta mutu a son ki? Ya yi zancen zuci, ko da wasa da in aka ce zai so wani haka ba zai taɓa yadda ba. Wai yau shi ne a kan mace yake jin komai na duniyar ba ya masa daɗi. Ummi, Hassan da Faruk suna gefensa suna kallon sa cike da tausayawa, wanda dukkansu a zatonsu barci yake. Mundo sun mata test ɗin sun ba ta result da ta kai wa dakta. Ya amsa ya duba yana kallon su ita da Daneji ta ce, "Congratulations, kina da juna biyu na wata 2 da sati 2." Da sauri ta ɗago ta kalli dakta ɗin tana jin abin kamar a mafarki. Arab! Abin da zuciyarta ta fara ce mata kenan, a hankali ta furta "Alhamdulillahi." Tana jin wani ƙwallar daɗi na kama ta, wani farin ciki ke ratsa ta. Ashe ita ma za ta zama uwa a duniya. Lokaci ne kawai bai yi ba, sai yanzu. Kamar yadda Arab kullum ke faɗa mata idan ta yi zancen ciki. Yanayinta ne ya canza tuna Arab, da a ce suna tare yanzu aka sanar da zancen cikin, ba ta san wane irin farin ciki zai yi ba. Daneji da bakinta ya kasa rufuwa wai Mundo ɗinta ce ɗauke da juna biyu. Allah sarki Maccido, da yana raye ba ƙaramin farin ciki zai yi na ganin zai samu jika ba. Dakta ya katse tunaninsu yana sanar da su tana buƙatar drip leda biyu don ta ji ƙarfin jikinta, kuma dole ta rage zirga-zirga, ta riƙa cin abinci don lafiyarta da ta bebinta. Daneji ta ce insha Allahu za a kula. Ya yi rubuce-rubuce a takarda ya kira wata nurse ya ce ta kai su room 6. Ta rusuna ta ce, "Sorry sir, ɗazu an yi admitting wani patient ciki." Kansa ya ɗan buga ya ce, "Oh sorry, na manta, ki kai su room 7." Ta ce, "Okay sir." Mundo da Danejo suka bi ta a baya. Wani ƙaramin corridor suka fara shiga wanda cikinsa ɗakuna biyu ne a jere, 6 da 7. Ta buɗe 7 ɗin suka shiga. Kana ta fita ta ɗauko kayan aiki. Allura ta haɗa za ta yi wa Mundo, Danejo ta miƙe ta fita ba ta son ganin irin abubuwan asibiti. Kujerar da ke corridor ta zauna. Ummi zaman gu ɗaya ta ji ƙafarta ta riƙe. Ta ce wa su Hassan, bari na ɗan taka waje ko ƙafata za ta miƙe. Tana fitowa idonta ya sauka kan Danejo, da mamaki ta ce, "Inna Danejo." Danejo ta kalle ta ta ce, "Hajiya, wani kika zo dubawa?" Ummi ta girgiza kai ta ce, "Arab aka kwantar, baya jin daɗi." Arab wanda idonsa ke lumshe jin an ambaci Danejo, don Ummi da ƙarfi ta kira sunan, ya tattara hankalinsa zuwa ƙofa. Danejo cikin kulawa ta ce, "Subhanallah, Allah ya ba shi lafiya." Ta yi maganar cike da damuwa. Ummi ta ce, "Amin. Danejo, ina kuka shiga ke da Mundo? Har gidanki na je mun tarar a rufe. Yanzu in su yara sun yi shirme, a matsayinmu na manya ya kamata mu gyara." Danejo jiki a sanyaye ta ja numfashi ta ce, "Abubuwan ne ni kaina sun rikita ni wallahi. Gaba ɗaya ban san ya aka yi abu ya je haka ba." Ummi cikin damuwa ta kalli Danejo ta ce, "A kan mene ne? Ko a kan mahaifiyarta ne? Don na ga ta ba da takardun gida kan a ba Yaya Bilkisu, wanda hakan ke nufi ta dawo da shi ne sabida da dukiyar da Yaya Bilkisun ta ba mahaifinta aka siya gidan. Amma Inna, me yasa kika sanar da ita?" Danejo ta yi ta girgiza kai ta ce, "Ko ɗaya ba ni ce na sanar da ita ba. Ni ma na yi mamakin a ina ta ji, da na ji maganar a gunta." Ummi numfashi ta ja ta ce, "Shi kenan dalilin da ya sa ta bar Arab ta bar mu?" Danejo a raunane ta ce, "Maganar ta wuce haka Hajiya. Abin ni kaina na rasa ta inda za a ɓullo masa. Tana ina Munɗon, tare kuke? Daga bakinta ya kamata na ji komai, sai mu san abin yi." Danejo ta ce, "Ita na rako asibitin don ba ta jin daɗin jikinta. Ashe juna biyu ne, shi ne ake mata ƙarin ruwa." Ummi duk da damuwar da take ciki sai da murmushi ya bayyana kan fuskarta jin an ambaci juna biyu.
Arab wanda ke kwance ɗaki duka yana jin su, jin an ambaci ciki ya ji ba wanda yake son sakawa a ido kamar ita. Ko tantama ba shi da ita cikinsa ne, ba ya zargin ta ko kusa da zina, don wani na son ta ya san ba za ta yi zina ba. Drip na hannunsa ya zare yana ƙoƙarin tashi. Hassan da Faruk suka yi kansa suna cewa ina za ka je? Don Allah ku bar ni na je na ga Mundo, ya faɗa yana matsawa gefe. Hassan ya ce a ina za ka ganta? Don su sam ba su ji maganar ta su Ummi ba. Ina zuwa. Ya yi saurin raɓawa ta gefensu ya fice ɗakin. Ummi sai ganinsu suka yi ya fito. Bai tsaya komai ba ya tura ƙofar ɗakin da take ya shiga. Kicibis ya yi da nas za ta fito ta gama saka mata drip. A zatonta ma ɓatan ɗaki ya ta ce, "Sorry, wancan ne ɗakin naka." Banza ya mata yana ƙarisawa bakin gadon. Ido ya zuba mata, sai yake ji kamar ya shekara bai ganta ba. A hankali ya kai hannunsa kan mararta ya shafa yana jin wani shauƙi, wai shi ne zai zama uba. Munɗo wacce har wani irin bacci ya fara fisgarta saboda ƙarfin allurar, don tana saka barci, idonta ta buɗe ta ɗaura kansa. Nurse na ganin haka ta yi saurin ficewa. A hankali Munɗo ta sake mai da idonta ta rufe, ta sake buɗewa, don tabbatar da ba mafarki take ba. Arab ganinta ya sa ya kasa kwantarolin kansa, wata irin zazzafar ƙaunarta ke ratsa shi, yana jin ya ma kasa ƙarya na cewar zai iya rayuwa babu ita. Wanda ita ma wani rauni ta ji yana shigarta, sonsa na fisgarta. Kawai ta ji hawaye na zirya kan kumatunta. Kuka kike sabida ba kya son ganina ko? Ya yi maganar cikin wata irin sanyin murya. Da sauri Munɗo ta girgiza kai ganin yadda ya rame, ya tabbatar mata yana cikin damuwa da kewar rashinta. Idan ba haka ba ne mai yasa kika tafi kika bar ni, kika zaɓi wani a kaina? Kai ta sake girgizawa ta ce ban zaɓi kowa a kanka ba Yaya Arab. Me yasa za ka yi tunanin zan so wani bayan kai? Ban yi haka ba kafin aurenka sai yanzu da igiyoyin aurenka uku a kaina. A raunane Arab ya ce idan ba son shi kike ba me yasa kike ɓoye min wayarki? Me yasa ba kya iya amsa kiransa a gabana? Me yasa yake miki text? Har yana kiran ki da darling? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka.
070 45 76 76 86 ko kuma 090.